To sai na samu muka lallaba na fito, sai shi ogansu, ana ce mai Oga Hussein, sai yake tambayan shi ina ya gani. Sai ya ce ai can ciki ne. Ya ce da saura a wurin? Suka tambaye ni, na ce a ba saura, ni kaɗai na rage, mu shida ne duk an harbe. Sai suke mun, suka ce in kwanta akan kwalta, na kwanta. Da na kwanta, sai shi Oga Hussein yake mun tambaya a ina nake. Sai na ce ina Sabon Garin. Kana da mata? Na ce ina da mata. ‘Ya'yanka nawa? Sai na gaya mai. To sai can shi kuma wani da buta a hannu, shi kuma ya yi kama da Babarbare. To sai na ga ya zo kaina, sai yake ce min, yake zagi, yake kaza da sauransu, ce ɗan iska, to ƙona ka za a yi. Da buta a hannun shi, da ya zo sai ya fara yayyafa min wannan abin da ke ciki. To ni gaskiya na kaddara fetur ne. So abin da nake jira kawai in ji an samu wuta. Na ji dai suna ta maganganu, suka banni. Sai wani cikin fararen kaya, in na ce fararen kaya ma'ana ba uniform, ya zo yake gaya ma Oga Husainin. To anan na ji labarin ma an kama su malam, saboda ina sawwala ya aka yi har aka kai ga su malam. So ina ji yana gaya mai an kama malam da matan shi. In ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake gaya min gashi gashi. To sai suka ɗauko mafatu, sai suke tambaya na wannan Ƙur'ani ne? Sai na ce musu a ba Ƙur'ani ba ne. Menene? Na ce musu a littafin addu'o'i ne. Sai na je yana ce ma ɗayan, kaji ko? To ina ga ko sun yi samu takaddama ne cewa wannan Ƙur'ani in Shi'a ne, wannan ya ce a ba Ƙur'ani ba ne. To sai na gaya musu wannan. Ina kwance, sai can kuma aka fito da wani yaro, bai wuce shekara, ƙanin Musa Tsilla-tsilla Tudun Jukun, yaro ne ƙarami matashi, zai kai shekara irin 12 ɗin nan. Shi ma an harbe shi a nan a ƙafa. Shi ma suna mamaki ina suka gan shi. Suka zo, sai ya zama suka kwantar da shi kusa da ni. Suna kwantar da shi kusa da ni, sai suka ce, kai, a ina kake? Sai ya ce a Tudun Jukun yake. Me ka zo yi ne? Ya ce ya zo makaranta ne. Na babanka? Ya ce bai san inda yake ba. Sai na ji suna tattaunawa da wani cewa kar kai mamaki, saboda yaro ne ƙarami, abin da iyayensa suke shi zai yi. To a nan dai suka ban mu a kwance da ni da shi, ana ta shawarwarin ya za a yi da mu. Ga gawawwaki nan ana ta fito da su, sun yi dalansa a nan bakin titi. Gaskiyar magana, dan ba zan iya ƙa'idan, suna da yawa. Dan mu ma wajen ɗauko gawawwakin ne aka gano mu, muka samu muka kuɓuta muka fito. To daga nan sai suka ce mun miye aljihuna? So akwai wayoyi guda shida, sai suka karɓa, suka ce ɗan iska, kai ɓarawo ne, me za ka yi da wayoyi shida? Na ce a na ƴan uwana ne da aka harbe. To kai kana tunanin ba za ka mutu ba? Ne shiru. Suka ƙwace wallet ɗina da kuɗaɗe na, duk suka ƙwace, suka sa suka tafi. To ana nan sai shi Oga Hussein ya ce a ɗauko mota a kai mu asibiti, bariki kenan. To daga nan aka ɗauke mu da ni da wannan Usaman ƙanin Musa, muka tafi asibiti. To muka je asibiti, aka shiga da mu, ga 'yan uwa nan wasu a ƙone, wasu a karye, wasu da harbi. An kai mu da yamma wajen magariba ne. To muna zuwa, sai shi ogan da ke kula da asibitin ya ce a kula da mu. Aka je aka yi treating ɗinmu. Shi sojan suka yanke min wando, da yake wandon ya fashe, suka yanke min wando. Sai ogan ya sa a treating ɗinmu. Sai shi akwai sojan da yake cewa ɗan iska, ka ci sa'a ba a fasa ma ƙashi ba, da an yanke ma ƙafa. Suka gama isgilancin su, suka yi abin da za. Amma gaskiyar magana akwai wanda muka samu tausayi daga gare su. To a nan ya zama aka yi treating ɗinmu, sai shi ogan ya ce to a bamu ruwa da biskit. Aka bamu pure water da biskit muka ci. So can da daddare kuma Muna kwankwance dai duk a waje ne, ga sanyi ga wannan da sauransu. Sai aka ƙara kawo mana abinci a take away haka muka ci. To daga nan dai ba mu sake cin wani abinci ba, kuma muna sauraron me zai biyo baya. Dan har a wajen akwai wanda in ka ga raunin su gaskiya yayi worse sosai. Akwai yar gidan Malam Aminu mai hoto wanda ta fi ta ji jiki kuma tana jin jiki, tana ma cewa a taimake ta saboda abin nan. To wani abu da zai baka mamaki kuma za ka gane ita wannan da'awa ɗin shine akwai wanda suke da fahimta. Tabbas muna bariki mun ji izgilanci akan wasu, wasu kuma mun samu tausayawa akan su. Saboda wasu za su ce an ce kaza, muna bautan kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To daga ciki akwai wata da take izgilanci ga 'yan uwa. A kusa da ni akwai wani shi lecturer ne. Shi lecturer ne, abin da ya karanta computer science, shi kuma ɗan Jigawa ne. To yana kusa da ni haka muna zaune a waje, sai ya zama ana tambayar mu a ce kai kaza, a ce kaza. Sai suke cewa to kai kana da ilimi amma ka shigo ka zo kake wannan abun da sauransu. To sai suka gane cewa ashe a harkar ma akwai masu ilimi, akwai kuma wanda suke da abin nan. To in short dai shi wannan ɗan uwan gaskiya ya taimaki sojojin da suke nan wanda suke da kwamfuta a wurin. Akwai wani da ake ce mai wani irin yaren wajen Adamawan nan ne, kamar a ce mai unguwa, me suke ce mini? Na manta dai, mai unguwa ne dai, a shi barikin mai unguwa ne, amma suna kiran shi da wani suna. To sai zama shi ma ya kawo kwamfutan shi, shi wannan ɗan uwan ya ɗan abu ne, ya taimake su sosai. To a ƙarshe wasu suke cewa ku yi haƙuri za ku fita. Amma duk ba mu yanke hukuncin cewa za mu fitan ba, saboda wuri ne wanda gashi nan baka san ya za ka kasance ba. Shi wannan ɗan uwan ma shi ma ya cire kuɗi ma ya bayar aka siyo mana Maltina muka sha. Da yake da ƴan kuɗi ba su sace ba. Muka siyo, aka siyo mana muka sha. To sai ya zama wani soja ya ce to mu ana gaya mana cewa an ce ba kwa sallah, kuma an ce kuna zagin Abubakar da Umar da sauransu da sauransu. To sai ya zama wasu su ce kuma wasunku suka ja muku. To irin dai wannan maganganu ne wasu su da izgilanci. To ita abin da mahallin shahid abin da nake so, akwai wata da take izgilanci ga su ƴan uwan. To a ƙarshe abin da ya faru shine aya ce ta faru. Saboda tana izgilanci da sauransu, sai ogansu ya zo, shi ogan da ke kula da asibitin lalle yana da ƙoƙari, bai son ya ga cewa abin nan. Sai zama ya sa ta aje kan ita yar gidan Malam Abdullahi mai hoto, ita amma ta yi shahada. Sai ya zama ya sa ta abu sai ta ƙi, sai ya sa a kira ta. Saboda me ba ta so ya zama ta taimaki ƴan uwa. To a ƙarshe da ta ƙi sai ya aiki wani ya je ya kira ta, shi kuma yana ƙasanta ne. Kaga shi harkar bariki dai su suka san kansu. To a ƙarshe sai ya ce to ta wuce Kwatagat. Saboda ba ta bi umarnin shi ba, kuma kamar ya sa ta abu ta ƙi, ya ce ta wuce Kwatagat. Don ta yi izgilanci sosai, har ma take tambayar wannan ɗan uwan yanzu in ka mutu ina za ka? Sai take cewa ƙarshe wuta zai je. To sai zama daga nan muka kwana muka wuni, sai muna ta tunani to ga mu dai ba mu san ina za a kai mu ba. To ƙarshe sai wani soja ya zo mana bishara ya ce ai an kusa zuwa, za a zo a kwashe ku, za a kai ku asibiti. Ko ba a lura ba. A baya akwai abin da na so, wata nukuta da take da muhimmanci. Shi wannan sojan da ya kama ni ya fito da ni daga Husainiya shine wa'azi yake mun. Wa'azin da yake mun shine in bi Jesus. In bi Jesus. Wannan mutumin wato malam kenan, shi yana kasuwanci da mu ne. Kaza kaza kaza. Wa'azin da ya dinga min kenan. To shi kuma wani abu da ya ban mamaki, shi wancan da muke ga cewa shi musulmi ne, shi kuma cewa ya ƙona ni. Wanda ya riƙe buta. To kaga yanda al'amari yake. To daga ƙarshe muka daga da yamma ta yi sai zama aka kawo mota aka samu da mata da maza, za mu kai mu 46.
Daga ciki akwai shahidi guda ɗaya. Akwai shahidi guda ɗaya. So aka sa mu a mota, wasu an kama su, wasu kuma sun iya takawa da kansu suka hau. Aka sa mu a mota. Aka ƙirga mu mu 46. An ƙirga mu ya kai sau huɗu saboda kan mu ɓata. So wani abu da ya daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa shine akwai wani soja da ya hau saman motan, babban mota ce. Sai yake ce mana mu yi haƙuri, haka hanyar take. Ya ce amma ku daina kallo na saboda ido yana yawa. Ce ku yi haƙuri, haka hanyar take. To wannan abin, kalmar da ya faɗa, gaskiya ta sa mana ƙwarin gwiwa. Ta sa mana ƙwarin gwiwa sosai. A ƙarshe ya ce ku yi haƙuri. Da aka ɗebe mu aka tafi da mu Shika, aka kai mu mu 46 da wannan shahidi guda ɗaya. To muka je Shika, ya zama asibitin ya cika sosai. Gaskiyar magana ma ba mu samu wuri da za mu abun nan ba. Da yake raunin mu in ka kalli na wasu, to namu da sauƙi. To daga nan sai su ƴan uwan suka ce to waɗanda suke da rauni mai ɗan sauƙi, to ya kamata in gidansu na kusa kawai su wuce gida. To a lokacin dai da ni da wata yarinya 'yar gidan Fatima Zuru, ana ce mata Nuriya ne ko? So da ni da ita, da yake ita ma an harbe ta a ƙafa, yatsunta ya ɗan samu abun nan. To da ni da ita dai gaskiya a ranar ba mu kwana a Shika ba. A ranar ba mu kwana a Shika ba. Gida muka kwana. Saboda su can Shikan suka ce to, suka rubuta mana yanda za a yi treating ɗinmu da kuma magunguna da sauransu, suka ce to mu je gida sai mu ci gaba da treating. Kuma aƙalla mun kai wata 2 dai muna jinya.